Bayan da Allah ya kaddara ka kammala mulkin ka na gwamnan jihar Sokoto a karo biyu, kuma aka sake zaɓen ka a matsayin sanata, kuma yanzu haka karo na biyu. Shin wani guri kake da shi na ganin ka ƙara samar da ci gaba ga al'ummar da kake wato wakilta a majalisar dattawa da kuma na jihar Sokoto gabaki ɗaya?
Gaskiya ne. To kafin da in baka ansa, akwai gyara. Kace mulki, ni ba mulki ne ba, ni shugabanci ne ba mulki ba. Abinda shugabanci, ra'ayin jama'a da bukatunsu suna da daraja gare ka. Abinda mulki sai abin da haka so, kuma sai wanda haka so, kuma sai abin da haka dama. To haka ni ba mulki ne ba. Duk wanda a nan jihar ta Sokoto barka mahanci ya san cewa zamanin da Alu na shugabanci wannan jiha, ya san cewa gwamna shi a ba jama'a, ba jama'a bayi ne ba. Ya san cewa Alu shugabanci yayi ba mulki yayi ba. Domin kaga ina ciro na gida na cikin kasuwar Gawa Nama. Duk shekarun ne ta ina gwamna, duk hito da aka yi na mulki da kuma rashin tsaro ƙasa gab, ba a taɓa sa bariya ko ta bulo ba zakkuwa gidana ba. Ba a taɓa shigowa an taɓa mutum an sami wani ƙarfe a je ana cece cece gidana ba har bisa yau. Cikin taimakon Allah. So ka gani jama'a wani ce suna son a daraja su. Ko ba ka kashe waje Alu ba tare ka ba an girma ka zauna abin da ka hita. Ko da haka ba ka dai aka an girma ka dai ka shigo ba a tare ka ba, an kai maka, an ce an kai maka wani abu na walakanci ba ko rashin murgura ko murgura ba haka. To kana jin daɗin haka. To shi da haka ne gaskiya kullum ina ƙara ma Allah godiya da wannan ƙauna da ya sa tsakanin da al'umma a cikin Sokoto da wajen Sokoto. Muna fata Allah ya ƙaddare ta kai ta har ƙarshen rayuwata. Ni ma Allah shi bani iko riƙe amanar jama'a bakin abin da Allah ya aza mini.